Addu'a wa inda idkhalil mayyit al-qabr, addu'ar da ake yanzu a shigar da mamaci kabari. Kun ga wannan yana da kyau mu fahimci wannan. Galiban za ga ana shigar da mamaci din haka kawai ba tare da ana addu'a ba. Sunna in za a shigar da duk wanda ya mutu, mace ko namiji, sai a ce bismillah wa ala sunnati rasulillah. Shikenan. Ana zo ana minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ana zurma shi a ciki. Wannan bai zo a riwaya ba. Amma me ya zo a riwaya? Bismillah wa ala sunnati rasulillah. Da sunan Allah za mu shigar da kai, kuma za mu shigar da kai a bisa sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kuma an so shigar da mamaci cikin kabari ta ɓangaren kafarsa, ta ɓangaren kafarsa. Ma'ana za a shigar da shi yujkal min qibali rijlayil qabr. Ma'ana ai kabari akwai ɓangaren kafa, akwai ɓangaren kako. To in za a zira shi, ba za a ɗauko shi ne da ta gaba haka a sako shi ba, a'a, sai a zuro shi ta ɓangaren kafa, sai a soko shi haka, sai a tura shi. An so haka, da yawa yawan malamai sun faɗi haka, duk da cewa akwai riwayoyin da suka nuna din a shigar da shi ta wannan ɓangaren da aka saba ana shigar da shi din. Wasu malamai sun faɗi haka. To kenan yanzu jama'a, in za mu shigar da mamaci, me za mu ce? Bismillah wa ala sunnati rasulillah. Hadisin Imam Abu Dawuda da sanadi mai kyau. Wanda za su kama shi shigar da shi sai su wannan addu'a din.